Shin mecece mutuwa? Mutuwa ita ce rabuwar ruhi da jiki, wato da zarar ruhinka ya fita daga jikinka, to ka mutu kenan. Mutuwa ita ce fitarka daga wani halin zuwa wani, kuma ita ce fita daga wannan gidan duniya zuwa ga wani gidan lahira. Allah da kansa ya ce mutuwa musiba ce a cikin littafinsa mai girma, inda yake cewa idan kuna tafiya a doron ƙasa sai musibar mutuwa ta same ku. Haƙiƙa lallai mutuwa musiba ce, amma musibar da ta fi ta girma ita ce gafala, wato rafkana daga barin ambatonta, wato mantawa da tunanin mutuwar, da kuma rashin yin kyakkyawan tanadin guziri saboda ranar zuwanta. Haƙiƙa guziri ya kamaci mai tafiya, shi ya sa annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya wa'azantar da mu da irin wa'azin nan mai saurin tsinka zukata, mai sanya mutum ya yi makansa hisabi. Kuma ya ce, ku yawaita ambaton mai yanke jin daɗi, wato mutuwa, almaut. Mutuwa tana zuwa ne babu zato kuma babu tsammani. Da ni mai karantawa, da shi mai rubutu, da ku masu saurare, babu wanda ya san yaushe zai mutu, a wanne waje zai mutu, da yaya zai mutu, kuma menene ajalinsa ba. Wannan ita ce babbar tambaya da ba ta da amsa, kuma babu wani daga cikin mutane wanda ya santa, balle ya gaya maka shi ma bai san tasa ba, balle ya san ta wani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Allah a wajensa ne sanin alƙiyama yake, kuma shi ke saukar da gizagizai, kuma ya san abin da ke cikin mahaifa. Allahu Akbar. Babu wata rai wacce ta san abin da za ta tsowarta gobe, kuma babu wata rai da ta san a wacce ƙasa ne za ta mutu. Haƙiƙa mutuwa da rafkanuwa daga tunanin mutuwa da ɗacin nan nata da kwanciyar kabari da duhun nan nasa da tambayoyin nan na mala'iku da tsananinta da ranar alƙiyama da tashin hankalin nan nata da hawan siraɗi da kaifin nan nasa, mantuwa daga ambato ko tunanin waɗannan yakan sanya zuciya ta bushe, har ma alfasha da ɓarna su bayyana a cikin doron ƙasa da teku. Ka sani cewa idan kai mai tuna mutuwa ne, to za ka kasance mai tanadin guziri domin zuwanta, guziri mai tarin yawa. Shin yaya sallarka take? Shin kana yin ta akan lokacinta tare da ikilasi da tsoron Allah? Shin kana da ilimin sanin tsarki da alwala da hukunce-hukuncen sallah?
In ba ka da shi, me ya hana ka ka nema? Neman kuɗi ko? Yaya azuminka yake? Shin kana tsaftace idanuwanka da harshenka a yayin da kake azumi? Shin kana kiyaye su daga kallon haramun ko furta kalamomin haramun ko tunanin aikata saɓon Allah? Shin yaya bin iyayenka yake? Shin kana ba su haƙƙinsu kamar yadda ya dace? Ba ka ɓata musu rai? Ba ka yi musu taurin kai da girman kai? Shin baka fifita matarka ba ko abokanka a kansu? Yaya sadar da zumuncinka yake? Shin kana da haƙuri da wautar ‘'yan uwanka? Shin kana ba su haƙƙinsu? Kana kyautata musu? Kana ziyartar su? Koko ka biye ma zuciya, kana rama mugunta da mugunta? Yaya mu'amalarka da mutane take? Shin kana sakin fuska ga dukkan musulmai? Shin kana girmama kowa? Kana zaman lafiya da kowa? Shin kana kwatanta adalci da gaskiya da riƙon amana a cikin kowace harka ta cikin gidanka da wajen aikinka ko kasuwarka? Yaya dukiyarka take? Yaya abincinka da abin shanka yake? Ka tabbatar kan cin halal ɗinka, kana kiyaye daga haramun? Idan akwai matsala, yi ƙoƙari ka gyara ta, domin mutuwa tana dab da kai. Mala'ikan mutuwa kullum yana shafa kanka sau 70. Zai iya tafke ruhinka duk sanda aka umarce shi. Saboda haka, irji'u ila Allahi wa rasulihi. Wannan saƙo ne daga AC Islamic TV, rubutu kuma daga Zauren Fikihu. Za ku iya duba mu a social media all at AC Islamic TV. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.